Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa Sidarians Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka ƙare mu da ita. Amin ya hayyu ya qayyum. A jerin gidan lecture na rikicin kuɗi yau ina tafa da voice topic guda mai taken tsawa, da kaji cida sai tsawa, to Allah ka mana. Wato ‘yan uwa Sidarians Pioneers, wannan lecture na mata taken tsawa. Kamar yadda kuka sani a baya na faɗa muku cewa tafiyar da muke yi tafiya ce ta ilimi kuma ta neman sa. Kuma gaskiya Sidarians Pioneers, abin yana bani al'ajabi sosai ta yadda kuka yi ƙoƙari kuka cire nauyin jiki kuke ƙoƙarin neman ilimin da kanku. Kuma ku sani dukkanin abin da kuke yin bincike a kai to yana ƙaruwa ne akan abin da kuka sani jiya. Sannan ita ƙwaƙwalwa kullum in tana ɗaukar sabon abu wanda bai taɓa sani ba ko bai taɓa gani ba, yana zama mata ne saboda shuɗewar shi yana da wahala. Mun shigo cikin wannan tafiyan iyayi, mun sha baƙaƙen maganganu, mun daure. An ce mana masu son banza, mun dake. Muna tafiya a nuna mu da hannu, muka jure har ya kai ga ba ma iya shiga majalisar da muke shiga mai fira, duka muka dake. Yau an waye gari har ka sami ‘yancin da za ka fito ka nuna kai Pi kake yi ko kai Sidra kake ko kai ɗan crypto. Wannan abin akwai citta sosai a ciki. To amma fa ba ka iya cewa kana son abu ba ka da ilimi akan abu. Misali yanzu abin da yake bani mamaki, za ka ga wasu za a yi musu tambaya sai su turo maka tambayan, ka gaya musu tambayan kuma su tura ma waɗanda za su tura ma a'a. Yana iya ɗauka kai admin ne, yana iya ɗauka kai leader ne, yana iya ɗauka maybe kai guider ne. Ka fahimta? So you need to like learn basically on what you kai you are doing. You understand? So mun sani mun sha baƙar tafiya har na tsawon shekara 7 yanzu. Six and six something years. To yanzu kullum sai ka samu mutane suna ƙara yin bincike. Kamar yadda na ga mutane suna yi, duk abin da aka rubuta musu sai sun je sun bincika. Duk abin da aka rubuta musu sai sun je sun bincika. Wato abin yana min fa'ida, kaman misali page ɗina na Facebook. Zan da wata sa'in ni nake yin rubutu kawai just of karin magana da Turanci saboda very unfortunate gaskiya ba ni da ƙwarin iya rubutu da Hausa sosai. Allah ya sani. To sai in yi rubutun da Turanci sai a ɗauka a tambayi AI. Sai ya ce eh gaskiya akwai abubuwan da haka ne, akwai abubuwan kuma da ba su riga su zama hakan ba. Sai in ji daɗi a raina. You understand? So ‘yan uwa, neman ilimin abin da kake yi yana da fa'ida. Wallahi mu tashi mu nema. Yanzu abin is like a soft landed abu a tattare da mu. Kun gane? Haka neman ilimi akan addininka, ka fahimci tauhidi, ka gane? Ka toshe kunnuwanka misali, ka je ka nemi ilimin abin da kake so ka sani na Allah da manzansa. Ka zauna lafiya. Wallahi ka zauna lafiya. Duk malamin da ka yarda da shi, kake bibiyan karatun shi, ka je ka bi, ka ware lokaci ka dinga neman ilimin. To balle kuma ilimin da ya kasance wajibi ne a kanka na addini. You understand? So fa'idar mu kenan fa mu tashi tsaye. Saboda ilimi ne kawai zai sa kanka ya buɗe, duhun da yake cikin ƙwaƙwalwarka ya fita. A daina zuwa ana zuba maka molanka. Wani ya tara maka tunanin shi. A'a, kar ka yadda, kar ka yadda. So you need to learn. So Allah ya mana. Wato Pi Network ya ɗauko wata gaɓa yanzu. Gaɓar da Pi Network ya ɗauka da Sidra gaɓa ce ta jan namiji, jan gwarzo, jarumi kuma. Jan namiji, jan gwarzo kuma jarumi. So jarantanka da za ka fitar na discipline ɗinka da za ka samu shi zai attracting ɗinka based on emotion in order to scale through. Na sha faɗa mana a baya, za ka kori yunwa da yunwa domin gobe ka ƙoshi. Wannan gaskiya ne. Na sha faɗa mana a baya mu koyi zama da matsala saboda ba za ta bar mu ba. In ka yi solving ɗin ta yau, ta gobe ma tana mene nan. Kuma na sha faɗa mana ka sani fa.
Dama don cewa kana numfashi a rayuwa, to jarabawa za ta zo gare ka lokacin da ka sani ko wacce baka sani ba. Amma ka roƙi Allah Ubangiji Ta'ala ya sa ka cinye jarabawa. Tafiya ne muke yi, duka nema ne. Da wanda ya ɗau diga ya je, da wanda ya je kasuwa ya ka gane, mu abin ma muna haɗa shi biyu. Za ka samu mutum yana shago yana mining, yana office yana mining, yana kaza yana mining with the intention that is going to be something tomorrow. So wannan intention ɗin na cewa gobe zai iya zama wani abu shine muke kallo. So for example, da aka zo aka tafi akan Pi, sai ake tunanin za a samu kuɗi. Lokacin da GCV ya fito, aka dinga za a samu a motan Dawanau. Na ce ku yi haƙuri, in ba ku manta ba, ɗan Dawanau ya samu mene? Dawa. Wanda bayi da shi zai ta adawa kuma ya shiga mene? Dawa. Amma sai kun yi haƙuri. Akwai ranar da za ka zama mai dawa da namomin dajin da suke ciki da gada da kaza da dukkanin abin da ya kasance na alatu na ci ne. Kai za ka dinga sarrafa su yadda ranka ke so saboda kai ne mai dawa, saboda kana da dawa. Waɗanda suke ta adawa su kuma za a sa su a motar Dawanau. Na faɗa mana wannan magana. Amma menene na ce? Sai mun yi haƙuri. Kuma na faɗa mana cewa dama don cewa kana son GCV, ka yi sticking to it kuma ka nemi sanin GCV. Ta yaya? Na ce ka je ka ɗauki economic model na cikin Pi white paper ka shiga. Wani bawan Allah ya zo ya same ni ɗazun, ya zo za a musu KYC na Sidra. Sai yake ce, "Malam Abubakar Sadiq, na ji wani yana cewa liquidity da yake cikin exchange za a wayi gari babu shi, ba liquidity." Sai na ce za a wayi gari babu liquidity da yake cikin exchange ɗin? Sai ya ce eh. Sai na ce to, waɗanda suka sa ne za su cire kayansu. Sai ya ce to, ba kotun ba ne? Na ce a kotun ba su taɓa samun Pi liquidity ba a exchange. Sai ya ce a'a. Ta yaya? Sai na ce buɗe wayarka. Sai ya buɗe. Sai nake ce mai shiga Pi, ya shiga. Na ce shiga mainnet, ya shiga. Na ce je ka checklist, ya je. Na ce shiga step 6, ya shiga. Sai na karanta mishi acknowledgement. Wajen da na karanta mishi acknowledgement ɗin, sai na ce mai kaji nan gurin, there is going to be a limitation or limited. Sai na ce to, ina ga nan gurin shi ma ya karanta. Sai ya ce kai. Sai na ce kuma bayan nan akwai wasu gurare ma. Sai ya ce ina? Sai nake ce mai Pi yana alfahari da mutanen da suka yi contribution a cikin shi, suka yi haƙuri, suka tsaya stick-tickness da shi. Sai na ce buɗe wayarka, ya buɗe. Na ce shiga guri kaza, ya shige. Na ce to, ka gani nan gurin Pi Network sun ce is a collective contribution da members ɗin suka yi dedicating. Na biyu sai suka ce maka mene? Sai ya karanta. Na ce na ukun fa? Sai ya ce Malam Abubakar, sun ce Pi is not a free money. If you are looking for quick money, sai na ce to, garin ta ƙasa. Sai suka ce go elsewhere, ka je wani guri. So duk wanda ya shigo Pi yana tunanin zai samu kuɗi da wuri, sun ce long term project ne. Kaga in bai haƙura da can ba, zai ɗauki Pi ɗin ya je ya siyar. Ya ce min eh. Na ce to, gashi nan, duk lokacin da kake son samun ƙarin ilimi akan abu, ka yi bincike a cikin abun me su abin suka ce. Yanzu nan gurin sun ce don't think a recipient should not intend to sell with the intention of making many profit. To kaga nan sai ya ce, sai na ce waɗanda suka siya Pi exchange, intention ɗinsu su yi making mene? Ya ce riba. Na ce shine profit ɗin. To me Pi ɗin suka ce? So it might be possible ka ga Pi a exchange a haka saboda me? In ka kalli ka karanta wannan abin ka natsu. Na ce ba ni na rubuta ba, ciki ne tambaya kai na baka ansa. So GCV, duk yanda ka kai ka yaƙi GCV, sai dai ka haƙura da shi. In Allah bai so ba, ba yanda za a iya, ba yanda za a yi. Amma zai yi wahala za a samu, zai yi wahala ka samu mutumin da yake mining Pi will feel confidence, assurance ɗin shi cewa baya son GCV. Zai yi wahala, zai yi wahala. Saboda mutane all they think, all they thought, ta yaya za a samu kuɗin? Sai na ce waɗanda suke ƙirƙiran kuɗin ne su za su samar da kuɗin, saboda daman shi kuɗi belief ne, yadda ka yadda kaza kuɗi ne. So in aka yarda kuma, what's going to be there? Nothing. Za su buga shi kamar yadda suka buga waɗancan. That's what I believe. So tun kana ganin GCV ɗaya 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 ɗaya, ana cewa ai mahaukata ne, sun ce za su gina maka kaza, sun ce za su kai ka kaza. Ba mu gama fahimtar abin ba, mentality of kuɗin ne sai attracting to doom our brain. Mafi yawanci muka kasa ganewa.
So hikimar abin da ya faru shine duk mutumin da kaga ya yi sticking to GCV, yana son GCV, zaka ga bai wasa da Pi ɗin shi, ba zai ma fitar ya siyar ba ko ya ce zai ɗauka ya kai shi exchange. You understand? So aka samu issues like that. Aka dinga maganganu akan GCV kaza. To yanzu me jama'a suke gani a game da tafiyan GCV? Shin baya yake ci ko gaba yake yi? Fiye da dama times 10. Duk kafafen yaɗa labaran in ka bi, za ga waɗanda suke magana anti GCVs ɗin da ya fi bai ku cika ga rubutun mutum ɗaya ko biyu ba. So su kuma waɗanda suke dedication ɗin GCV for years sun yi sticking to abin kuma sun yarda da shi kuma they stay there steadily, ba za ka iya canza su ba. You understand? So mutane irin haka yana da kyau mu fahimci GCV nan ba mentor ka da yake arewacin Najeriya ya ƙirƙire shi ba. Shi ma gani kuma kana so ka fahimci GCV, you must learn the economical ways of the world or the economic way of the world. Dole sai ka yadda ka yi bincike ka gane cewa dalilin tattalin arzikin duniya ta yaya yake iya tafiya. So sai ka ƙara gane cewa ta can gefen ana iya samun matsaltsalu da suka shafi yaƙoƙi, ta nan gefen ana iya samun matsaltsalu da suka shafi corruption, ta can gefen ana samun matsaltsalu da suka shafi bashi, ta nan gefen ana samun abin da ya shafi annoba. Then where is the kuɗin da mutane za su yi mu'amala da shi su amfana da shi? Shine tambayan da ya kamata ka gane kuma ka yi kenan. Yeah. So har in ya kasance ana building ecosystem kamar yadda Pi Network ɗin suka faɗa, they are going to eliminate the idea of intermediaries. Ya kasance P2P ne between kai da mai kaya. You understand? So me zai zo ya faru ko me zai zo ya kwana daji a lot da ya kamata mutanen mu su tsaya su kalla sai su yi dogon nazari. You understand? So an yi enclosed mainnet. Da aka yi enclosed mainnet sai aka ce maka firan da aka yi da Dr. Nicholas, shin za ka iya faɗa mana farashin Pi Network? Ya ce a Pi Network is equals to one Pi is equals to one Pi. Duk Pi ɗaya yana matsayin Pi guda ɗaya ne. Ya ce, but remember, Pi is what and what pioneers make it. Yana da daraja ‘yan pioneers sun ɗauke shi mai da daraja. Da aka tashi aka je aka to bari su ɗauke shi da daraja mana, sai suka ɗauke shi a babban masaki. Kaman wasa, kaman wasa, kaman wasa. Yau ga tsawar ta tabbata daram. To haka za ka wayi gari ka ji shigowar Pi da Sidra kaman saukan aradu. So ni ɗan talaka ne. Yana da kyau abin da na sani ina yi na neman arziki in riƙe shi da gaske kuma in jure akan abin. Saboda mafi yawancin mu mun yi tafiya ba takalmi, kamar ni na yi tafiya ba takalmi a ƙafa. You understand? I know where I came from. To kai kuma fa ya kamata kai ma ka san daga inda ka fito. So suna nuna ma duniya suna shifting economy from what? Abin a ƙasa yana ta tafiya. For the past 3 years nake gaya ma mutane cewa the world is changing, position yourself. Ka yi ƙoƙari ka fahimci cewa akwai wani abu da ake kiran shi GS ko kuma mene? Sorry, CR, currency reset and what? Global reset shine ko great reset. Yau ga abin yana ta tahowa kamar wasa, kamar wasa. Za a bar kan can gefen na SWIFT, za a bar kan can gefen na mene? Na BIS. Yanzu za a hau kan menene? Quantum computing technology under quantum financial mene? System da za a integrating bankuna with the what? ISO 2022. So mun makana. So yana da kyau sai mu yi ƙoƙari mu fahimta mu ci gaba da tafiya. Nan gefen Payman ne. Akwai Pi Mall da suke maganganu akan Pi kaza da kaza wa suka sa farashin su yanda suke so. Payman ya je rubutu a kansu mai tsawo da misalan shi da source ɗin shi ya tabbatar da cewa 'yan damfara ne. Ina ciki wani gayi ya fito ya rubutu ya ce gaskiya ne, ya ga abu yana so ya siya, ya tura Pi guda 890, amma har yanzu baya labari, in yi musu magana ma ba sa ansa. Understand? So yanzu shi Payman ɗin nan same mutumin da yake cewa it is the due time ɗin da za ka yaƙi wanda baya so ya ga ci gaban ka ta faru. So menene mafitar GCV? Tunda kai baka da yanda za ka iya participating akan GCV, then you need to stick to yourself. Yes. So da ya tashi ɗazu Payman sai wani rubutu Shine na ce tsawa. Ya ce the end of an age, the beginning of a new era. Ƙurewar lokacin da shekaru ya zo, fassarar nan shine daɗewan da kai kana mining Pi Network na tsawon shekara 6, ma'anar kenan the end of an age, the beginning of an era. Wannan haƙurin da ka yi ka jure zai haifar maka da ɗa mai ido. You understand? Sai ya ce for 6 years, shekara nawa? 6. Pi Network was silently building. Pi Network ya kasance wanda yake gini ta ƙarƙashin ƙasa. The world was loudly speculating. Sai ya kasance ana cece kuce, ana ta maganganu. Da Allah akan ma waya ake yi. Wannan abun zan bari ma sai ya je in maki 500. Zan bari ma sai na yi kaza. Mocking haka aka dinga yi. Shine ake kira speculative. Now yanzu the silent speak. Shirin da aka yi ya fara magana. Shirin da aka yi ya fara mene? Magana. And the noise fade. Sai ya kasance kuma maganan ƙarar faɗan magana tana bayyanuwa. On November 22, a 22 ga watan Nuwamba a 2025 ɗin nan, Pi Network will officially align with the ICO. Pi Network zai kasance ya yi daidai da tunanin mene? ICO na cross border settlement. Global Financial Standard kuma ya tsaya da ƙafafun shi, ya zama equilibrium in economics. Do you understand? Akan mene? Dukkanin wani abu da ya shafi mu'amala ta kuɗi na gida da na waje. The same system used by central banks. Kamar yadda ka sani an yi amfani da shi lokacin SWIFT a under central bank. Hmm? Then an international settlement ga sauran kuma ƙasashe wanda suke settling payment ɗinsu da marks the diffusion between the digital pioneers. Sai kasance sun sa wannan ɗan ban a tsakanin pioneers and the global financial order. Kuma sai kasance duk duniya order na financial ya tabbata a nan. Sai ya ce to na ɗaya, before November 2025, kafin zuwan November 2025, banks around the world completely migrate to the ICO. Mafi yawancin bankuna sun yi migrating akan mene? ICO. Duk manyan mentors masu albarka sun ba da update akan haka, kuma kai ma da kake sauraro na ka sani. A universal protocol to secure the transparent financial messaging. Sai ya kasance wannan universal yana da matuƙar mahimmanci kuma zai shiga ta kowane irin fanni yadda za a samu karɓuwa da ingantacciyar natsuwa. Number two, on 22 November, ICO become fully activated. Pi Network infrastructures already architected. Gabaki ɗaya Pi Network ya kasance in za ka iya mu'amala da shi ta kowane irin yanayi zai zama versatile. With that versatility and neutral aspect of tafiyan da yake yi is going to make you happy and you are going to understand the fastest and easiest way of what transaction. Number four, after November, bayan November 2025, the Pi Centralized Exchange and ICO Bridge connect to Pi economy. Bayan wannan November zai kasance decentralized exchange shine DEX and ICO bridge da kuma connecting da integrating da aka yi na ICO connect to the Pi economy sun shigo cikin economic na ƙarfin tattalin arzikin Pi. Saboda me? To government recognize cross-border payment, saboda gwamnati ta fahimci yadda abin yake tafiya na harkar cinikayya na mu'amala. Pi evolves from a community project to a recognized digital currency. Pi ya nunar da cewa abin da ɗan hakin da ka raina shine yake baka mai tsoro. Kallon shi da kake yi kamar wasa, yau gashi ya shigo ta maganan shine kuɗin da za a yi amfani da shi a yanar mai gizo. Use for trade, a yi amfani da shi wajen mu'amalan cinikayya, exchange and settlement on a plain three rails. Kuma zai buga guri ta inda dukkanin mutane za su fahimci abin. Sai aka ce a shift messaging. Wannan a shift ɗin, shift messaging ya kasance ta inda za a ɗago bayanai. This is more than a technical milestone. Is a challenge for civilization. Ba wai a'a ya kasance kawai technical milestone ba, a'a, wannan engineering ɗin tafiyan Pi ɗin da suke yi. Me suka ce? Is a change for civilization. Canji ne aka kawo ma wayayyu daga ciki waɗanda suka fahimci abin suka karɓa, so they are into that position of what? Civilization. For 6 years, tsawon shekara 6, the world mock what they didn't understand. Sai kasance mutanen da suke maka cakulkuli su gaya maka maganan banza, a yi kaza, a yi kaza. You understand? So yanzu menene Ya kamata mu kalla. Sai mu dawo daidai gurin nan, sai suka ce for the past 6 years an yi mana wannan, an yi mana wa cakulkuli, sai mun zo za a tada magana duk dan mu fusata. They saw an app. Kawai su dai sun ga wani app ne akan waya da ake amfani da shi, amma mu me muka gani? We saw an ecosystem. Sai kasance mun ga wannan app ɗin ecosystem ne da zai buga. They saw tokens, we saw trust. Su suna kallon a'a, abin da yake ciki ne. A'a, mu kuma muna kallon yarda, muna kallon fahimta da ilimi da dagewa and human value. Kuma ya kasance mun fahimci cewa waɗannan mutanen su ne za su yi creating ma abin da suke mu'amala da shi. Yes. Now the core team vision is being fulfilled step by step. Vision ɗin core team da suka gina Pi Network a kai, gashi yanzu yana ta tabbatuwa a hankali a hankali. Yes. So Allah ya datar da mu. Allah ya mana. Now the core team vision is being fulfilled by step by step. Suna cimma matsaya da bukatunsu a hankali. A self-sustainable and digital economy. Number two, transparent and compliant architecture. Number three, currency built on merit, not speculatives. Currency ɗin da aka gina shi akan dagewa da gaske da sauransu. So Allah ya datar da mu. Pi Network enters the regulated world not to bow on it. Ba wai ya shiga ba ne akan regulation su kalla ko dan ya kasance sun zo sun yi dubali. A'a, not to bow to it, but to purify and restore, to purify it, to restore meaning and trust in global exchange. Ya kasance mutane sun sami yadda da amana. Under meaning, yes. So Allah ya datar da mu, Allah ya mana. So ga rubutun nan yana da tsawon gaske sosai, but amma me yana da kyau mutanen mu su kalla. Wannan sai suka ce how the core team vision is being fulfilled step by step. Self-standing in digital economy, transparent and compliant architectures, currency built on merit, not speculations. What comes next? So kuma me zai zo daga baya? Pi Network becomes the first human-centered cryptocurrencies compliant with ICO, bridging traditional finance and the Web3 era. So Allah dai ya mana. So yanzu me ya kamata mu kalla? Sai mu zo nan. From the point, Pi Network becomes the first human-centered cryptocurrency, comply with the ICO, bridging traditional finance and the Web3 era. Shi ne na farko wanda ya zo akan waya ake amfani da shi, wanda kuma ya haɗu da ISO. So from this point, Pi is not just mine. Ba kar ka ɗauka kawai wai ka je ka taɓa ne ka yi mining. It is measured. A'a, ya kasance a aune yake saboda is deal with mathematics formula. Recognized and attracted globally. Kuma ya kasance duk duniya, ƙasashe nawa, kusan 119 ko 200. You understand? This is the awakening of digital meritocracy. Wannan yana sa mutane su farka daga gudunmawar da suka ba da Pi, kar su bari su zama irin na uku kwabo. Kar ka sake ka zama jari talau. You understand? Kar ka bari kai jifan gafiyan ƙwaidu. Kar ya kasance a'a, baka da plan and you are not disciplined. Kar ya kasance baka fahimci yadda abin yake bane yasa a'a, yanzu ya kamata kai hankali akan abin. Kai hankali akan shi. But me ya faru a nan? Sai suka ce where value is no longer detected by market. A'a, ba wai ta inda value ɗin fa ya kasance kasuwa za ta tabbatar da shi ba. A'a, sai ce but defined by purpose, wanda ya kasance an samar da shi da dalili. Effort and trust, ƙoƙari da kuma yarda. Ba mu yarda da Pi a GCV ba. Wani ƙoƙari ka bada wajen kare ma kai faɗa da waɗanda suke yi na GCV? Ko a baki ne? Eh, to mun ji, riƙe bakinka, mu ka bar mu da wannan kalmar guda biyu, effort and what? Trust. Ka fito ka faɗa ma mutane they should put more effort, you encourage them on what they are doing and they should have that belief, sannan su yarda with the trust, sannan kuma ya kasance suna da shi a tattare da su. Daga ƙasa, the old system was based on debt. Jiya mafi akasarin abubuwan da suka samu kuɗi sun ta'allaka ne ga gefen bashi, an illusion da kuma gefen cece kuce ko abin da ya kama da haka. You understand? So the new one, sabo da ya zo, built by core team, wanda core team suka gina, is based on work and wisdom. Ya kasance abin da za ka yi shi na aiki da kuma nazarin tunani. Final declaration, ƙarshen magana, end of discussion.
We, mu, the pioneers, we have walked through doubt. Ya kasance mun shiga cikin tunani, anya wannan abin zai yiwu? Through mockery, ya kasance ana mana faɗa mana baƙaƙen maganganu, ɗan kira, abubuwan da suke kama da haka. Through silence, kuma ya kasance a bayan idonmu ko a gaban idonmu hakan yana faruwa. Now, to yanzu fa, the silence turns to thunder. Sai shirin da muka yi, haƙurin da muka yi, juriyar da muka yi, sai ya zama tsawa. Pi Network stand ready, sai kasance ya tsaya da ƙafafun shi. The core team architecture is complete. The foundation of global legitimacy is laid. Sai kasance zanen da core team suka yi, da tunanin da suka yi, da ilimin da suka yi don tabbatar da shi, sai kasance wani ginshiƙi ne of global legitimacy, saboda yarda da za a yi da shi, ba cin amana, ba satan kuɗi, ba kaza ba kaza. Shine aka samu wannan KYC ɗin da duk duniya ake yi. Hatta China da take faɗa da America, hatta Rashan da suke faɗa da America, hatta sauran ƙasashen da suke jin suna faɗa da America. But ya za a yi su yarda su dinga ba da data of the information ɗinsu? Amma sai ya kasance a wajen da za ka yi verifying phone number ka, za a gaya maka USA, Belgium, Israel, you understand? Kamar yadda aka nuna maka haka aka nuna ma China, kuma China tana faɗa da America, ya bata dakatar da wannan abu? At the end of the day sai a ƙara turo ma an kana mining Pi, a ce akwai datan ka da ake so ka yi submitting, wanda za ka yi ticking guri guda biyu ka yi submitting, za ka ga sunan ƙasashen da za su riƙe datan ka. Shi yasa wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka faɗa ma mutane waɗancan ƙasashen da suke faɗa da America sun san da Pi Network is from there, saboda akwai data nasu of information da za a aje a Canada, za a aje a UK, za a aje, you understand? So nan gurin sai aka ce this is not the end of Pi. Kar ka yi tunanin ko a'a shi kenan an gama, Pi ya ƙare. A'a, it is the end of ignorance. Ya kasance lokaci ne da ya ƙure ma waɗanda suke da kunnen ƙashi, waɗanda suka yarda su fahimci abin da ya dace da su, waɗanda ba su da motive and motivation with a strong heart of discipline in order to walk through the dark and get into the light. Waɗanda ake so ya kasance sun fito daga cikin duhu sun shiga cikin haske, waɗanda ya kasance ba su da tunkuza a kai ko garin baɗaɗas, to ƙarshen su ne zai zo. The dawn of the Pi era begins. Yanzu ne maganan Pi zai shiga duniya. Duk waɗannan abubuwan da muka gani ba mu ga komai ba saboda tsawar da saura da sauran tsawa. So mutane sun yi mini tambaya akan wannan zanen da bai haɗe ba a jikin Pi Browser. Za ka samu a jikin logo na Pi akwai circle ɗin da orange ne. A jikin Pi Browser akwai circle ɗin da orange ne. So me yasa circle ɗin na Pi Browser yanzu bai haɗe duka ya zama circle ba? To mun samu rubutu gaskiya. Amma rubutun da na kalla wanda na karanta yana magana ne akan kai kanka da kake da wallet ɗinka na Pi wanda kai mu'amala da shi wuce kima, ka yi almundahana da shi sosai, ya kasance maybe ka kwakwashe ma mutane Pi ɗinsu, ka yi kaza, an yi reporting dukkanin wasu abubuwa da suka shafi irin wannan. To kai kanka ma ba za ka samu amincewan tafiyar GCV ba, ba ka da yaƙini, balle wanda ya kasance ya jida Pi ɗin a exchange saboda yana so ya ci ɗaya mene kumburin ciki. Bayan a can gefen in ka shiga kuma sun faɗa maka don't even think to acquire the tokens with the intention of profit. So wannan maganar sai ta tallying da wannan da na ga rubutun an yi, sai na ga ansa ta ta fita. So ansa ta ta fita ta gefen da za ka samu an yi integrating ɗin Oracle da Chainlink. Shi zai tsaya ya defining ɗin tafiyar farashi on exchange, shi zai yi amfani da kuma defining ɗin tafiyar farashi on what? On ecosystem. Ga duk farashin da ya bayyana, amma kuma GCV muke gani. So ka ji dalilin, amma fa rubutu ne ba a cikin white paper Pi ba, you understand? Marubuta ne masu zurfin nazari suka yi wannan rubutun. To kuma sai ga abin ya tabbata a jikin Pi. Shin hakan ya gamsu mu ɗauki haka? A'a, sai mun gani da ido abin ya faru. So ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah Ta'ala ya rufa mana asiri, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Waɗannan Abin yana da yawar gaske, amma na ɗan ɗiba ne daga cikin abin da nake so mutane su fahimta. So Allah ya amsa mana addu'o'in ibadojinmu, Allah ya amsa dukkanin abin da yake damu, Allah ya yaye. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum Abubakar Sadiq.